Aka saba, a yau ma labarin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar ne muka kawo muku. A yau mun kawo muku labarin wata babban nasara da ma'aikatan Police National na ƙasa suka yi, saɓanin yadda muka saba kawo muku na dakarun ƙasa. Wannan da kuke gani ƙwayoyi ne na kayan maye iri daban-daban wanda ma'aikatan police na FDS suka yi nasarar kamawa a cikin jihar Agadez. Labarin da muka kawo muku yau ya sha bamban da wanda muka kawo muku. Ku ajiye hankalinku tsaf domin ku fahimci abin da muka kawo muku. A cikin jihar Agadez a ranar jiya Laraba kenan, wadda ta yi daidai da 21 ga watan 8 shekara ta 2024. Ma'aikatan Police National na jihar Agadez masu lakabi da FDS sun gabatar da wasu muggan kayan maye wanda ma'aikatan police ɗin suka yi nasarar kamawa, wanda ake ƙoƙarin shiga da shi ƙasashen Larabawa, wace kamar Libya ko kuma ƙasa Algeria. Wannan kayayyakin sun kai kimanin kilo gram 100 na awo da aka yi musu, wanda darajar kuɗinsu tana da matuƙar tsada a wannan yanayi da ake ciki na yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi zuwa cikin ƙasashe. Mutane da dama sun gudanar da jawabi lokacin da ake gabatar da wannan kayayyakin ga ƙasa da kuma duniya baki ɗaya, inda akwai manya-manyan mutane na cikin ƙasar, na cikin jihar ta Agadez, wanda suka ziyarci wannan taro lokacin da ake gabatar da wannan kayayyakin. An kama su ne a cikin wata mota Hilux wadda aka kama su mutane kimanin 15 kenan, wanda aka kama su da wannan tarin kayayyakin. Haka zalika an gabatar da kayayyakin, kuma za a ci gaba da bincike da kuma ci gaba da daƙile duk wasu masu ƙoƙarin shigo da miyagun ƙwayoyi domin lalata tarbiyyar matasanmu da wasu daga cikin al'ummar. Tun a lokacin da suka gabata dai kowa ya sani wannan doka ce, duk wanda aka kama da irin wannan kayayyaki akwai hukunci na musamman wanda gwamnati ta tanada a gare shi. Haka zalika kuma za a ci gaba da bincike a kansu da wanda suke ɗaure musu gindi suna shigo da irin wannan kayayyakin. A wasu 'yan tambayoyi da aka yi musu, an gano cewa sun samo wannan kayayyakin ne daga wasu ƙasashe, inda aka shigo da rabi daga cikin ƙasar Benin, wasu kuma aka shigo da su daga cikin ƙasar Najeriya a yunƙurin da suke na shiga da shi cikin ƙasashen Larabawa. Wasu kuma daga cikin kasan kayayyakin ana ƙoƙarin shiga da shi cikin dazuzzuka inda ake aikin zinariya da wasu ayyuka na daban wanda ake yi a cikin dazuzzuka, inda masu wannan ayyukan suke amfani da irin wannan miyagun ƙwayoyin domin ƙarin ƙarfi a lokacin da suke yin aikin. Sai dai duk da kasancewar yadda kayayyakin suke bugarwa kuma suke cutar da lafiya da zamantakewa na yau da kullum, har ma a cikin addinin mu na Musulunci kowa ya sani wannan kayayyaki haramun ne amfani da su da kuma ta'ammali da irin wannan ƙwayoyi da kuma makamantansu. Ana ci gaba da ƙarfafa harkokin tsaro da kuma daƙile duk wasu masu ƙoƙarin yaɗa irin wannan ƙwayoyin a cikin ƙasa domin suna ɓata tarbiyyar matasa. Haka zalika gwamnati ta tanadi hukunci na musamman akan duk wanda aka kama da sa hannun shi a irin wannan mugun ta'asa a cikin ƙasar ta jamhuriyar. Secretary General na cikin garin na Agadez, Suleiman, shi ma ya ce wani abu lokacin da ake gabatar da wannan kayayyakin. Ban yi mamaki ba da kama wannan kayayyakin da aka yi, domin na san yadda ma'aikatan mu suke da horo kuma sun ƙware wajen tafiyar da ayyukansu. Haka zalika ya yarda da su. Su dai wannan kayayyakin kimar su ya kai kimanin kuɗin mu na Faransi fa miliyan 12 ko kuma sama da haka, inda aka kiyasta a yanda za a iya sayar da su wannan kayayyakin idan aka yi nasarar shiga da su wasu wajaje inda ake sayar da su kamar yadda suke bayyanawa. To alhamdulillah, za ku iya bayyana ra'ayinku a cikin akwatin sharhi. Idan bidiyon ya burge ku, kar a mance da subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa.